Allah in yau ka fara zuwa wannan channel tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun
Assalamu alaikum. Kun ga dai yadda wannan waƙar ta Hamisu Breaker Ɗan Dako ta yi fice sosai. Wannan dai waƙa ta Hamisu Breaker mai suna Ɗan Dako ta yi abin da ba a taɓa
Lokacin da na da ku rayuwa ta ɗan rako, wahala ta yi min ciko, farin ciki ban san shi ba. A hanaran zuwa na tuno, rana guda na ji ɗanɗano, ran da na yi babban gamo labarin.
Tunanin za ta yi ba. Yadda magoya baya yana sa wannan waƙar ta Ɗan Dako a cikin awanni kaɗan suka yi abun mamaki wanda ba a taɓa zaton za su yi hakan ba. Sun kalla waƙar sosai fiye da yadda Hamisu Breaker bai yi tunanin za su kalla ba. Na Hamisu Breaker ya kashe kuɗi a wannan waƙar sosai. Yadda aka nuno Hamisu Breaker yana ɗaukan buhun shinkafa a kafaɗarsa, sannan yana waƙar. Waƙar ta fita, bidiyon kuma ya yi kyau sosai fiye da yadda ba a zato. Wanda bai gani ba ya kamata ya je ya gani. Sannan Hamisu Breaker ya sa manya-manyan jarumai a cikin waƙar irin su Anunu, Aisha Izzar So, nan ya sa Gwanja da Umar Big Show suna cikin wannan waƙar ta Ɗan Dako. Waƙa ce wanda aka yi ta talaka da masu kuɗi. Waƙar dai ta fita fiye da yadda shi Hamisu Breaker bai yi tunanin za bidiyon zai fita hakan ba. Kuma bai yi tunanin zai samu magoya bayan da suka kalla waƙoƙin nan ba sosai fiye da yadda ba a zato ba. Waƙa ce wanda daɗe ana shirya bidiyon ta yadda zai fita. Hakan ya sa Hamisu Breaker tun kafin ya saki waƙar ya sa ranar da zai saki waƙar shine 9 ga watan Januwari. Hakan kuma yayi. Kuma ya saki waƙar a 9 ga watan Januwari. Sannan mutane suka bibiye waƙar, sannan kuma suka dinga kallon waƙar fiye da mu ba mu zata za a kalle ta. Hamisu dai Breaker ana kiyasta wannan waƙar za ta iya kaiwa mutane miliyan 1. Hakan za su iya kallon ta YouTube channel nasa. Sannan Hamisu Breaker wannan waƙar tashi ta Ɗan Dako ya kashe mata kuɗi sosai wajen yin. Mai mutane za ku iya gaya game ga wannan waƙar ta Hamisu Breaker Ɗan Dako wanda ya yi ta? Allah ku mana comment da Hamisu Breaker yadda ya yi waƙar nan Ɗan Dako ta fita ta yi kyau. Ku mana comment da like a cikin wannan tashar, sannan kuma na subscribe a wannan tashar tamu ta Duniyar Mawaƙan Hausa TV. Mun ƙara haɗuwa da ku a shiri na gaba. Mun gode su zaɓa wannan channel tamu.